Kwatsam na ci karo da wani faifan bidiyo na wani malami mai suna Sheikh Kabiru Haruna Gombe, yana cewa 'yan Shi'a sun ce Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wato 'yar manzon Allah, 'yan Shi'a sun ce namiji ne.
Sai ce eh, ai mutane ba su gane ba ne, ita Fadima kamar namiji ce dan ba ta haila. To da ba ta haila kaga ta zama kamar namiji, shi yasa ita tana cikin an kumun rijisa ɗin nan, wannan kum ɗin tana ciki. Muka ce ba matsala, Fadima namiji ce, mun amince. Kuma ta ɗaura aure da Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu ya auri namiji, namiji ya auri namiji. Kai ai shi ayya ba da ba ne ku.
Saboda ba ta yin jinin biki da kuma jinin haila. Shin wannan abin haka ne? 'Yan Shi'a sun ce Sayyida Fatima salamullahi alaiha namiji ce. Na farko, in bai faɗa wawa ne, to ai mai ji ba wawa ba ne. Taya mutumin da ko kuma wanda an tabbatar da cewa mace ne, sannan kuma a ce wasu sun ce wai namiji ne, sannan ka yadda da wanda ya faɗa maka cewa wa'annan mutane sun ce namiji ne? Wannan abin ba haka ba ne. Abin da 'yan Shi'a suke nufi cewa 'yan Shi'a sun ce Sayyida Fatima salamullahi alaiha ba ta wannan jini, sannan kuma ita magajiyar manzon Allah ne. Wannan kuma hadisi ne daga manzon Allah yake cewa Sayyida Fatima ita ce magajiya. Ana danganta 'ya'ya ne da uba ba da uwa ba, amma manzon Allah ya ce ba da 'ya'yan Fatima, su 'ya'yan Fatima 'ya'yan baban Fatima ne, wato Ahlul Bait 'ya'yan manzon Allah ne. To Kabiru Gombe suna ƙoƙari ne domin su hana sharifantaka ko kuma su kore sharifantaka. Misali, an ci 'ya'yan manzon Allah 'ya'yan Fatima ne, to kaga a duk lokacin da aka faɗa kai sai suka yi amfani da aka sai to an ce Sayyida Fatima kenan namiji ne. A manzon Allah ne ya faɗa 'ya'yan Fatima 'ya'yana ne. Kuma Allah ne ga damar ya maida Sayyida Fatima ta zama ba ta jine-jinen nan da sauransu da wanda mata suke yi, domin ganin daman Allah ne. Allah ne ya halitta yadda ya so, kamar yadda ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, kuma ya annabi halicci taguwan Annabi Salihu babu uwa babu uba, sannan ya halicci Annabi Isa babu uba. To kamar haka ne Allah yana aikata abin da ya so. Sayyida Fatima, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, an halicce ta ne daga ‘'ya'yan itace na aljanna, wato ita hurul ɗin nan. Manzon Allah ya ce a duk lokacin da ke so ya ji ƙanshin aljanna, yana zuwa ya tsinci na Sayyida Fatima ne, sai ya ji ƙanshin aljanna. Don haka Sayyida Fatima ta bambanta da kowace mace da cike cikin doron ƙasar nan da muke rayuwa a cikin shi. Wannan maganar cewa Sayyida Fatima ba ta wani jini abu ne na daraja da matsayi, amma ba ana nufin wai namiji mace, balantana a ce wai namiji ya aure namiji ko wani abu. Kabiru Gombe, ina mamakin yadda kuke mugun ƙiyayya da kuke bayyana ƙiyayyan mutu bigai. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Ahlul Baiti amana ummati min al-ikhtilaf, wato iyalan gidana aminci ne ga al'umma na daga saɓani. Manzon Allah ya sha ishara da cewa a biya ƴan shi, a biya ƴan shi, a bayan shi. Amma bayan manzon Allah wasu suka je suka yi zaɓe a Sakifa, suka naɗa wanda suka naɗa, kamar yadda akwai wani bidiyo da muka saki na yadda aka yi wa Khalifa Abubakar Mubaya. Bari mu ɗan saurari abin da babban malamin addinin Musulunci kuma shugaban juyin juya hali na Afirka kuma malamin Shi'a Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yake magana ko yake faɗa dangane da wannan matsala na Sayyida Fatima salamullahi alaiha.
To Kautsar ɗin ita ce Sayyida Fatima Zahra, ita ce kaɗai take da matsayin asiba a cikin mata gaba ɗaya, ita take da matsayin ɗa namiji. Da ruwaya tabbatacce, Manzon Rahama sallallahu alaihi wa yana cewa duk abin haihuwa ana jingina shi ya zuwa mahaifinsa, sai 'ya'yan Fatima. 'Ya'yan Fatima 'ya'yan uban Fatima ne. Saboda kaga su ita Sayyida Fatima ta Zahra tana matsayin ita asiba ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wa. Saboda ka 'ya'yanta 'ya'yan manzo Allah ne. Haka Allah ya ga daman ta hanyar Sayyidatu Nisa'il Alamin ne za a gaji manzo Allah. Wannan kuma girmamawa ne babba gare ta da babban matsayi da aka bata, kuma har wala girmamawa ne ga mata, wanda Allah ta'ala ya sa ta hanyar mace ne aka gaji fiyayyen halitta.
A ƙarshe nake cewa mutanenmu, don Allah ku daina ba da aron ƙwaƙwalanku, ku dinga amfani da hankulanku, ku dinga bincike, ku daina yanke hukunci da maganar mutum ɗaya. Ta haka ne za ku samu uzuri a wajen Allah. A duk lokacin da ku koma wajen Allah subhanahu wata'ala da Allah ya tambaye ku akan abu, kuna da maganar da za ku faɗa. Amma matuƙar kana yanke hukunci da maganar maƙiyin wani, ko kuma wani ya ce maka Kirista suna kaza a coci sai ka yadda, ko kuma an ce maka 'yan Shi'a suna kaza a masallaci sai ka yadda, ko kuma a ce maka Izala suna kaza a masallaci ka yadda, ko 'yan ɗariƙa suna kaza a masallaci ka yadda, ba tare da ka bibiye su ka bincike su ba. Ka sani Allah ba zai barka ba, Allah zai kama, kuma Allah zai ɗau musu fansan abin da ba musu.
Ku ci gaba da bibiyar mu a channel ɗin mai suna ASJ Jama'a TV a YouTube, da TikTok ASJ Jama'a TV, da Facebook Ahmad Salisu Jama'a, domin samun bidiyoyinmu taƙaitattu domin fahimtarwa da faɗakarwa da tunatarwa zuwa ga 'yan uwa na musulmai. Wassalamu alaikum.